Ƙarshen Dadiro kashi na 27.
Ko kala ɗaya bata taɓa da hannunta ba, mami ce ta haɗa mata kayan duka da kayan kwalliya da sauran kayayyakin ta kaf akwatinta suka fito da shi ta durƙusa a gaban Abi wanda ta fi shaƙuwa da shi a halin yanzu akan Daddy. Abi ya ɗago da hannayensa cikin tattausan kalamai ce, "Habiba, ki yi haƙuri ki bi daddynki, insha Allahu muna tare da ke." Sai da Abi ya share ƴar ƙwallon da ta zubo masa ya ce, "Ki kula yarinya ta, kuka take kamar wacce aka ce mata ga ranar mutuwarki. Sosai take kuka tun da ta shiga mota." Daman Daddy ya san haka za ta faru. Babbar damuwarsa ma kar ta jiƙa masa aiki, saboda a yanayin da take gaba ɗaya babu natsuwa a tare da ita. Driving Daddy yake yana tunanin halin da ya tafi ya bar Abi. Gyaran murya Daddy ya ce, "Habiba, ki haƙuri, na san kin yafewa Abu Basir, duk da na san ya cutar da ke, a halin yanzu ya kamu da wani ciwo mai wuyan sha'ani. Wallahi tallahi Abu Basir ya shiri, halayensa da kika sani a da ba shi ne a yanzu ba, ya sauya sosai da sosai, don Allah ki yafe masa." Kanta a sunkuye ta ce, "Na yafe masa." Hawaye duk ya jiƙa mata hijabi. Daddy ya sa mata albarka ya ci gaba da driving har suka iso Abuja. Sai da ya kai ta gida suka aje akwatuna suka wuce hospital. A hanya Daddy sai roƙa wa Momi yafiya yake. Shi ma ta yafe, ta ce zuciyarta na sake tsinkewa, ƙwarin gwiwarta na gaza ɗaukanta, hankalinta na tashi, tunaninta na gushewa, hankalinta yana ɓacewa, sam ba ta son ko su Momi su haɗa ido. Parking Daddy a harabar hospital ɗin ya buɗe mata murfin mota ta fito suka ci gaba da tafiya zuwa ɗakin da aka kwantar da shi. Lokacin da suka iso ɗakin da aka kwantar da Abi, sai da ƙirjinta ya tsananta buga, sam bata yadda ta kalli kowane shashi da ke cikin ɗakin ba. Idanta da kanta suna ƙasa, bata kalli kowa ba. Ta ce, "Ina wuni, Momi?" Hawaye na bin kumatunta, ta sake sunkuyar da kanta sosai. Momi kam ta lura da yanayinta, sai dai bata wani damu ba. Damuwar ta ɗaya Habiba ta yi haƙuri ta da ta zauna a tare da su. Habiba ta kalli gadon Ebi da ke sharar bacci, sai kuma ta yi shiru tana kallon Habiba da ke takure. Ta lura da ƙin ɗago fuskarta da take. Daddy kam kasa zama a ɗakin yayi sai ficewa yayi. Momi ce ta tashi ta kamo hannunta, har yanzu kanta a sunkuye, ta zaunar da ita a saman tabarma. Ta dafa kanta, ita ma kuka take, ta ce, "Habiba, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mana ni da Abu Basir. Na san ya cutar da ke sosai, ya zalunce ki, yanzu taimakon ki nake nema, dan Allah ki yi haƙuri ki ceto rayuwar ɗana. A halin yanzu babu wanda Abu Basir take mafarkin gani sai ke. Ke ce zaki saka shi farin ciki, sannan ke ce zaki kwantar masa da hankali. Dan Allah ki yafe mana, Habiba." Momi ta ƙare magana tana share hawaye. Habiba ta ɗaura tafin hannunta akan na Momi, wanda ya sa Momi jin tsigar jikinta ta yi wani yar. Cikin muryar kuka Habiba ta ce, "Momi, na yafe miki, bani da kamar ki, ba zan taɓa manta da ke ba. Sannan ina son zan koma ƙauyenmu." Wannan maganar da ta yi sai a cikin kunnen Ebi wanda ya farka yanzu. Da sauri ya tashi zaune tare da, "Yaushe kika iso gare ni? Mafarki nake yi, Momi?" Momi ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, zahiri ne. Allah ya da mana da ita." Ya juyar da idanunsa zuwa ga Habiba, murmushi ya mata mai kyau. A nata fannin kuwa sun koyar da kai ta yi don ba ta buƙatar su haɗa idanu. "Na ji sauƙi, Momi, mu tafi gida," ya faɗi yana sauko da ƙafafunsa ya sa takalmi. Momi ta ce, "Dole sai da amincewar likita ai." Kafin Momi ta sake wata magana, tuni ya fice zuwa ofis ɗin doctor. Doctor yana zaune saman kujera yana rubuce-rubuce. Abi ya masa knocking, doctor ya bashi izinin shigowa. Bayan ya shiga ya zauna game da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Doctor, na warke sosai, amma dai yanzu zaka sallame mu ko?" Doctor ya masa murmushi ya ce, "Kai da ka ba mu tsoro ɗazu, yanzu kuma ka tashi sai ka ce wanda bai yi ciwo ba." Abi ya ɗan sosa kansa ya ƙasa da kai ya ce, "Ka gane matata ta iso." Doctor ya kwashe da dariya ce, "Bari in sake duba ka. Masha Allah, ina taya ka murna, sai dai ka rage sa damuwa a cikin ranka." Abi ya ce, "Insha Allahu." Bayan doctor ya duba sai ya masa congratulations akan komi ya daidaita, ya rubuta masa takardar sallama. Tuni daman Daddy ya yi payment. Doctor ya sake masa nasiha suka wuce can ɗaki. Kai tsaye gida suka wuce a mota. Daddy tun ɗazu yake zaune a harabar hospital ɗin. Tunani ya dinga yi akan kar ya tursasa Habiba maganan komawa gidan Abi. Ya san tana yi masa biyayya ko da zuciyarta ba ta so. Tunda suka koma gida Habiba ta wuce bedroom ɗinta. Abi kan ya ta baza idanu domin ya ga ta inda za ta bullo, amma shiru. Kiran sallar la'asar da aka yi ne yasa Daddy ya ce masa su tafi masallaci. Bayan sun yi sallah suka wuce. Momi kuwa ta wuce bedroom ɗinta ta kabbara sallah. A can ɓangaren Habiba zaune take a saman sallaya tunanin Abdul, ko a wani hali da yanayi yake oho. San ba ta yi wani tunanin koma gidan wani Ebi ba.
Tunda aka idar da sallah Daddy da Abi suka kamo hanyar gida. Abi ya ce, "Daddy, ina mai neman yafiyarka Daddy, don girman Allah ka roƙar min Habiba ta da mu ci gaba da rayuwa." Daddy ya ce, "Abu Basir, a yanzu bana son in tilasta mata, za ta ɗauke ni a matsayin mara adalci. Amma insha Allahu zan zaunar da ita in mata nasiha, sannan in ba ta zaɓi." Abi ya ce, "Daddy, koyo ne ka taimake ni, wallahi idan na tuna da cewa zan koma gida ba zan ganta ba sai in ji tamkar zuciyata za ta fashe." Gaban Daddy ne wani muguwar faɗuwa sakamakon gargaɗin da doctor ya masa akan cewa idan har wani mummunan ɓacin rai ya sake samun Abi yana iya rasa rayuwarsa.
Ba don wannan ciwon ba da babu abin da zai sa ya sake neman masa yafiya a gurin Habiba, duk da a halin yanzu ya yi nadama. Bayan sun dawo gida, lokacin Momi tana fitowa daga kicin, ta yi musu sannu da zuwa, suka amsa. Ta buɗe firij ta kawo musu drink, sannan ta nemi guri ta zauna. Daddy ya ce Momi ta kira masa Habiba. Momi ta miƙe jiki a sanye, ko da ta isa bakin ƙofar ɗakin Habiba sai da ta yi jim a hankali kafin ta yi knocking. Habiba na kwance a gado, zuciyarta na mata saƙe-saƙe. Momi kam tsoro ya kama ta tunda ta ji Habiba ta ce za ta koma ƙauye, duk da bata san me Daddy zai gaya mata ba. A hankali ta sako daga kan gadon, sannan ta buɗe ƙofar tare da ƙirƙiro murmushi ta ce, "Momi, sannu da shigowa." Momi ta ce, "Daughter, daddynki yana neman ki a falo." Da faɗar haka Momi ta juya, wani ras ƙirjinta ya ba da. Tashi ɗaya ta fara gumi, da sauri ta ɗauko ƙaton hijabinta ta fito. Cikin ladabi Habiba ta iso tare da yin sallama, sannan ta zauna a ƙasa saman kafet. Daddy ya mata nuni da saman kujera. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki ta tashi ta koma saman kujera. Sam ta kasa sakin jikinta duka. Ta fi jin daɗin zama a gidan su Mami da Abi. Dawowarta gidan Abba sai ta kasance kamar sabuwar zuwan baƙuwa. Tun daga fitarta har zuwa zamanta akan idanun Abi yake. Shi kaɗai yake murmushinsa ba tare da ta san yana yi ba.
Daddy ya gyaran murya kafin ya ce, "'Yata Habiba, ina son ki sani a duniya kowane ɗan adam yana da nasa burin, sannan yana da inda ya tsara rayuwarsa. Abu na farko da na yi farin ciki da shi shine karatun zamani mai inganci da kika samu da kuma haɗuwa da iyaye na gari masu karamci, sannan ina farin ciki da na ga kin sauya, kin yi kyau, kin ƙara hankali akan na da." Duk tana jin Daddy kuma kanta a ƙasa yake. Sannan duk maganganun da yake faɗi ta san gaskiya ya faɗa mata, sai dai babbar damuwarta shine ta san dalilin da yasa Daddy ya kira ta. Daddy ya ce, "Don Allah Habiba, ina son ki yi wa kanki adalci, ki gaya min, shin har yanzu za ki iya zama da Abu Basit a matsayin miji? Ba wai na baki umarni ba ne, kawai tambayar ki ne kuma babu tilas. Idan har ba za ki iya zama da shi ba ki sanar da ni, wallahi babu wata damuwa Habiba." Ƙirjin Abi ya ba da dam. A cikin mintuna 3 ya gama tuno wulaƙancin da ya mata, musamman a tafiyarsu ƙasar waje da suka yi. Har ya gama ajiyewa a ransa za ta ce ba za ta koma ba. Ta jima kanta a ƙasa bata ce komi ba. Momi ma tunaninta bai wuce wulaƙancin da suka yi wa Habiba ba. Ba ta tunanin Habiba za ta amsa wannan maganar tunda ta fara magana komawa ƙauye. A hankali ta ɗago da kanta ta kalli Momi, ta kalli Daddy. Abu ɗaya ne yake mata yawo a ƙwaƙwalwarta, wato alherin su gare ta. Ba za ta iya musu butulci ba, don haka ta ɗaura ɗamarar karɓar duk ƙaddarar da ta riske ta, mai kyau ko mara kyau. Bakinta na motsa a hankali. "Daddy, na amince. Ai Allah ma muna masa laifi ya yafe mana." Tunda ta faɗi wannan kalma ta sake sunkuyar da kanta ƙasa, har yanzu bata haɗa idanu da gogon ba. Momi ta miƙe tare da rangaɗa guda game da taka rawa. Abi kan miƙewa da gudu, kasancewa tsakaninsu akwai rata da yawa. Ɗaga ta sama yana juyi da ita. Bata hana sa ba saboda bata ƙaunar ta yi wani abu na kuskure a gaban su Daddy. Hatta Daddy sai da ya murmushi, bare Momi da take ta cewa, "Allah mun gode maka." Ajiye ta yi tare da tsuguna a gaban ta ya ce, "Pretty, please ki yi haƙuri. I'm sorry na cutar da ke da yawa, amma yanzu da izinin Ubangiji wallahi tallahi sai kin fi kowace mace sa'a a duniya." Momi ta ce, "Ikon Allah, lallai Abu Basir baka da kunya. Idan baka ji kunya ta ba ai ka ji kunyar daddynka." Ya fice da gudu yana dariya. Habiba ma miƙewa ta, duk kunya ta bi ta dabaibaye ta. Daddy da Momi sai sa mata albarka suke har ta ƙule cikin ɗakinta. Tana shiga ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka sosai, sannan ta sanya hannunta ta toshe bakinta. Kuka take sosai har da shashsheka. Sam ba ta ƙaunar abin da zai sake haɗa ta da Abi, saboda har yanzu bata yarda da cewa ya shiryu ba. Sun daɗe a falo suna tattauna inda maganar komawa ta zai yiwu. Momi ta ce bayan an ɗaura aure a bata sadakinta a hannunta, kar a sanar da kowa abin da ya faru. Sannan jiya ka yi min bayanin akan cewa lokacin da ta bar nan Suleja ka kai ta, kaga kenan za mu yi komi mu gama ba tare da mutanen ƙauye sun sani ba. Ni dai a tawa shawarar kawai a bata sadakinta a hannunta ko kuma a nemi wani abu a siyan mata wanda za ta amfana da shi zuwa gaba. Daddy ya ce, "Tabbas kin kawo shawara, yanzu dai ba ni zan ba da sadaki ba, ga mijinta nan." Daddy ya nuna Abi.
Murmushi yayi saboda hakan da daɗin yayi ya masa daɗi. Shi kam har so yake ya ga yayi wa Habiba hidima da dukiyarsa da kuma jikinsa, ga kuma ranar da lokaci yayi. A take a gurin suka yanke komi, sannan suka ce a cikin kwana 3 za su daidaita komi. Suna zaune har lokacin sallar magariba yayi, Dadi da Abi suka wuce masallaci. Ko da suka dawo, Abi bai dawo part ɗin Momi ba, kai tsaye part ɗinsa ya wuce ya fara tsara irin zaman soyayya da za su yi shi da Habibarsa. A ranar kusan kwana yana lissafi har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Tun asuba da ya je sallah ya dawo, wanka ya wuce gidansu. Babu wani gyaran da gidan yake buƙata, amma shi kam ya gano gyara. Odan sabon TV da kujeru yayi, sai sabbin labulai masu kyan gaske da tsada, da sabon fenti milk color. Sosai fentin ya haska ɗakunan gwanin burgewa. Abinka da naira, da safe ya magana komi, amma zuwa sallar magariba komi ya kammala. Washe gari Dadi ya tara shaidu aka mayar da aurensa a nan masallacin da ke anguwarsu. Tunda ta ji labarin an mayar da aurensu ta sadakar ƙaddarar ta kenan. Tana ƙoƙari gurin kawar da damuwar da take cinta a zuciya. Ana gobe za ta koma gidan. Dadi da kansa ya damƙa mata 1 million a hannunta, ya ce idan tana da buƙata ga su nan ta yi da su, sadakinta ne, idan kuma ba ta da buƙata akwai hanyoyi da dama wanda za a riƙa juya ninkin su. Cikin sanyin murya Habiba ta ce, Dadi, babu abin da zan yi da su, na baka kai duk abin da ya dace, domin kuwa babu abin da na nema na rasa. 12 rana Abi yana zaune a falon Momi, ya ƙwalla wa Indo kira ya ce ta kira masa Habiba. Ya miƙa hannu ya karɓi Nimra da take ta ƙyalƙyala masa dariya. Indo na isa gurin ƙofar ɗakin Habiba ta yi sallama cikin ɗaga murya. Tana harhaɗa kayanta ta amsa tare da buɗe ƙofar ta fito, tana sanye da hijabi madaidaici. Indo ta ce, ya Abi yana jiran ki a falo. Maganar ta yi mata nauyi har Indo ta juya bata amsa ba. Ta tsaya tunani, sakkowa ta fara yi cikin natsuwa daga upstairs, ta yi tozali da kyakkyawar fuskar shi, ya sakar mata murmushi. A hankali ta ɗago, idanunta suka sarƙe da na juna, gabanta ne ya sake faɗuwa yayin da ta ga yayi fiyo da shi ya rame sosai. Zama ta yi a saman kafet ɗin don har yanzu bata mance da gorinsa a gare ta ba, shi yasa ta rubuta a zuciyarta kowa ya riƙe matsayinsa tunda ba gidansu ba ne. Haba my love, ya zaki zauna a ƙasan kafet bayan ga kujera? Cikin zazzaƙan muryarta wacce ta canza salo ta ce, nan ya fi dacewa da ni. Bai kawo komai bai ce, please ki zo mu fita shan iska. Bayan wacce muke sha a nan, ta yi magana a taƙaice. Don Allah, ya faɗi yana maraicewa. Okay, ta ce yayin da take ƙoƙarin barin gurin. Ki dawo yanzu, ya faɗa idanunsa suna.